Masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na dan gajeren lokaci, inda yake yanzu za mu duba batun waton siyasa kenan, wanda za mu tattauna da wakilan siyasa na manyan jam'iyyun siyasa guda biyu na kasa. Ina da wakilin nan na NPP da kuma wakilin nan na NDC kenan tare da ni. So kusa da ni, bari mu fara da mai gidana Alhaji Muhammad Awal, wanda yake wakilin NPP kenan daga nan Ayawaso East, Honorable Muhammad Awal. Honorable, ina kwana? Kwana biyu. Masha alhamdulillah, da godiya, mun gode ma Allah. To sai kuma the longest constituency chairman na NDC in the Greater Accra Region, Chairman Olabode Williams. Chairman, ina kwana?
Lafiya lau.
Kai dai shi na ce kwana biyu, kai naka kwana 10.
Oh, I was here somewhere 3 weeks ago.
Shi na ce ni da kai mu hadu kuma kwana 10.
Kuma ya hankuri kuma.
To, alhamdulillah da godiya.
For I was rather unfortunate I wasn't able to make it.
Mama dai ba.
Oh, okay. I mean gafara. Allah jikan Allah jikan.
Amin, amin, amin.
Allah jikan su duka.
Amin, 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 amin. Right, na gode sosai. Akwai issues da dama na san issues nan na akwai lokaci probably mun zo mu discuss batun gari mai albarka, garin Bawku, inda lokaci mun zo mu yi magana wannan, ko da ke kasan wannan issue na issue ne da yake ba maganan rana ɗaya ba ne haka, an riga an yi magana da yawa a kanta. Amma dai development da ke nan shine yanzu ana kan hanya neman sulhu, kuma za a je can fada nan na Manhyia a je a fara da processing sulhun nan. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sauka da ruwan sama na zaman lafiya a garin da kuma isa albarka cikin wannan sulhu da za a yi ko kuwa ake nema a yi, insha Allah. Amma dai ku bari mu duba one of the big stories da yake ya cut across, in ka duba labaran jaridu da suka zo ko kuwa labarai da suka zo a cikin jaridu na yau da safin ga gaba ɗaya, wannan story ya cut across duka, shine batun ita shugaban alkalin kasa, Chief Justice, wanda ke wani lokaci muka ga akwai petitions da dama da aka kai ma shugaban kasa game da ita. Na farko da about petitions guda uku ne aka kai, daga baya kuma ina ta ma guda biyu ya zo ya karu akan waɗannan ainihin petitions nan. Yanzu dai she shugaban kasa ya dakatar da ita aiki, ya dakatar da ita dai, ko kuwa in ce ya dibiya wani takunkumi a kanta haka, cewa ta hakura a gudanar da bincike a kanta game da waɗannan tuhume-tuhume ko kuwa petitions da aka kawo. Sai dai ana cikin wannan dai mutane da dama su yi magana sosai sosai, har ma in ji yan NDC wai ta wai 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 women organizer na NPP kenan, Anti Araba, wai NPP women organizer ne ita bauya Allah nan, and maganganu da dama dai, and an yi magana. Yanzu ƙungiyar lauyoyin kasa su ma sun sa baki, kuma mun san yanzu magana ya magana kenan. Gaskiya gaskiya sun ce kamar kuma bakin da suka sa nan, ba su ce a gudanar da bincike ba, ba su ce kama a ci gaba da abin da ake yi ba, sun ce kaman a dage wannan ainihin dakatarwar ko kuwa takunkumi da aka biya kanta, a dage a bata ta yi aiki, domin wai shugaban kasa ba shi da kowace case a kanta, ko kuwa ya zo ya nuna ainihin case nan da yake a kanta. Wannan ya ce so yan kungiyan ainihin wai reverse suspension of Chief Justice immediately, nan take ya dage wannan. Maganganu da dama dai. Wannan kuma ya ce wai Ghana Bar Association urges Mahama to release full prima facie decision on Chief Justice suspension. Where Ghana Bar Association calls on Attorney General, Chief Justice to withdraw court's assignments directive. Ga suna dai maganganu da dama dai, duka dai na nuna cewa wannan abin nan a dage, kuma ya fito ne a waton ƙungiyar lauyoyi na ainihin kasa.
Bari in fara da Honorable ko Chairman Olabode Williams game da wanga maganan ga.
Well, thank you very much. Kuma Haji Amir, in fact, before fara wanga koko submission na, ina so use wanga opportunity gode ma Allah kuma gode ma babanmu, kakanmu, Dr. Sharubutu, His Excellency John Dramani Mahama.
Professor, professor.
Professor ne.
Eh, professor.
Kakanmu Sharubutu.
Eh, professor.
Sorry.
He's a professor.
Thank you, Professor.
Eh, Sheikh Professor Usman Nuhu Sharubutu.
Dr. Sheikh Sharubutu. Allah kiyaye shi. Babanmu nan dai.
I hope dai kana aware akwai university da suka bashi wannan now.
Yes, I'm aware, But normally muna use doctor now for a long time. That is why I'm using
Sannan kuma ina da abin ga kuma na ni something sun manta akwai iya Ankara kuma sun bashi wannan Eh, ni I've forgotten that na tuna insha Allah.
Na Ankara He deserves all these accolades. And then we are grateful We are grateful to Almighty Allah kuma da ya bashi almost 100 106 years da aka saya.
106. It was last week.
Allah, thank you very much. Kuma bayan shi kuma His Excellency John Dramani Mahama, na gaida shi duka da members na NDC duka. And my family who are always supporting me both in Salaga kuma da Greater Accra na dukan na musu godiya. Allah ya bar mu tare. Constituency executives na dukan na gode musu. Party apparatchiks duka na NDC, I salute them this morning, including my good brother here. Ina samani batun Chief Justice ko Torkornoo ko ya sunanta?
Na Justice Torkornoo.
Torkornoo.
Na.
It's even long overdue because I was expecting come immediately Mamu and fire Tamani.
Lafiya.
Oh yes, because in the first place he's not competent to handle that position, even though she has been there.
Kamar
Ta yi wasu abubuwan da ba daɗi lokacin da NDC ke opposition and NPP na power. Ta bari an use ta by the then government of Nana Addo Dankwa Akufo-Addo and Dr. Bawumia. I mean, we are all in this country together with my good brother here. Unless, of course, ba mu so mu face facts. We saw what happened in this country under her stewards. Mun ga abin da happen. So many things happen to the extent kaman ba John Mahama ke petition ba o. Ba yan NDC suka ke petition ba o. Professor Ansah is a non-NPP person. He is part of those who sent the petition to John Dramani Mahama, His Excellency. Kuma aka ke petition kama President Mahama. According to Article 146 10 8 10, ina gwadawa kamar the moment an kai petition an ba His Excellency the President, the President ya doke ba Council of State members su zama ka okay su investigate wannan issue. So why are we blaming John Mahama? And I'm grateful to the Almighty God kamar yau no member of NPP is accusing John Mahama, His Excellency, cewa ya yi wrong. None of them since aka fara wanga issue. Nobody from the NPP side.
Ko.
Oh yes, nobody has come out to say it. I'm on the ground and I listen to all what is happening. No non NDC no NPP member if they accuse John Mahama, because after the petition came to John Mahama, abin da ya follow due processes. Ya doke ba Council of State. Council of State me suka yi? They will investigate, sit on that matter, shall form committee, two or three judges, two outsiders who are not members of parliament, who are not lawyers, will also sit down, making five people. So za su zama su investigate wannan. Instead of feel kamar you are culpable or you have gone against what? The constitution. That is where the president will come in to either say you are suspended or you sit aside. Abin da His Excellency John Dramani Mahama yake nan. Unlike when Charlotte Osei, the electoral commissioner of this country, was appointed during Mahama's time, some unknown faces in the ba san su ko ina ba, because nobody can even mention one name under Akufo-Addo's regime. Ece wai shi ka petition, nobody knows them, unknown names. But we don't know whether they are ghosts or they are not ghosts. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo bai bi constitution ba. He forcefully removed the woman from her position, but President Mahama, we know he will not do that. He will follow the process and make sure kaman if the woman is found culpable and relieve it of a position. And that is why John Mahama did. Sai na gaya maka tun farko kaman communicators of the NPP should learn. They should know what is happening. Mahama never took that decision just because he's the president. No, because nobody is above the law in this country.
Even the president is not above the law. President na bai fi law ba. The law is above everybody. And I'm happy during an issue da ya fito wani lokaci, lokacin da muke zuwa court, NDC ke zuwa court, muna lose cases. Mi ta faɗi mun Torkornoo ta gaya muna. Torkornoo ta ce ma Ghanaians kamar law is law. You can make all those noises, but law is law. So today means what has changed?
Amma wai wannan kamar da kake ce law is law dan, the same law is law na gwada kamar abinda according to the Ghana Bar Association nan, suna gwada kama wannan matakin nan da shugaban kasa ya ɗauko, according to lauyoyi, wai matakin da shugaban kasa ya ɗauko ne is illegal.
What are they talking about? Today we have Ghana Bar Association in this country. Yau muna da Ghana Bar Association in this country.
Ba yau ba, akwai.
Where were they in those days of Nana Addo and Dr. Bawumia? Ina suke at that time when things were going on wrong in this country?
What
Bar Association, is this an association? I don't want to use any word, come on, excuse me to say useless association. No, it is just like a football association. I am telling you, they have no any locus in this country to say kamar abin da John Mahama, His Excellency, wrong ne. They have no such locus.
Ƙungiyar lauyoyi ne fa.
That doesn't mean
Yau ka
once it's an association, and during the time of Akufo-Addo and Dr. Bawumia, ba su cikin kasan ga, they were in this country.
Idan Idan ka samu issue yanzu, ga lawyer zaka neme fa.
Abubuwa ke go wrong. A dai lawyers in Ghana duka ke cikin wannan ne.
Amma wannan shine ƙungiya recognized.
I am asking you this question. If you are asking me that question, that's what I'm saying.
Wannan
It's an association.
Wannan shine the recognized
Ba kowane lawyer ke kan wannan association ba.
Recognized ƙungiya na lauyoyi na kasa kenan.
Thank you very much, Mr. Uncle Namir.
Na'am.
So were they in this country in those days? When the country was going corrupt, kowa na ya mi daga dama, where were they?
Kun kira su?
Mu za mu kira su, yanzu an kira su ne.
Watakila.
What are you telling me? The deputy minister in charge of attorney and justice during Akufo-Addo's time, ita ta organize wannan conference, and she spoke in that conference. Asonaba Wanabaka, I forgot to capture the full name. She organized that press conference, making all sorts of I mean, sarcastic remarks. Where were they? Ina suke lokacin Akufo-Addo da Bawumia, lokacin da Ghana was in tantrums? Where was she? Where were they? So Ghana Bar Association should give us a break. John Mahama, His Excellency, is dealing with the constitution of this country. They go against law bo. Wani suka kawo petition na an zo an present petition an bayi. His Excellency John Dramani Mahama ya doke ba Council of State. That is what the constitution says. So Council of State sun zama su cire mutane biyar and then go back and advise the president on what to on this to take. Abin da President Mahama yi kenan.
Na gode. Honorable.
Na'am.
Wai matan nan dama women organizer ku ne.
To, na gode, bari mu ci wanga
Wai women organizer ku ne so.
Gaida don masu kallon mu kan Baina TV da safe.
No.
Sannan ina gaida National Chief Imam da sauran limamai da malumman kasa duka baki ɗaya. Sannan ina gaida the leadership of the New Patriotic Party. In Allah yadda ka san ana kan thank you to. Sannan ina gaida leadership of the New Patriotic Party duka baki ɗaya tun daga bisa har ƙasa. Sannan constituency chairman na Alhaji Isiyati Amimu da sauran executives shi, electoral area coordinators, polling station executive da party sympathizers duka a Ayawaso East constituency. To, a jami'ar nagode. Ina jin na ji chairman yana batun abin ganga, batun Torkornoo, Chief Justice. Kaga case in abin ganga Chief Justice da ya doko yake so ya gama da batun Charlotte Osei, two different scenario ne. Kaga in terms of abin ga case in Charlotte Osei, kan zo kan abin ganga issue nan da kanshi. Kaga Charlotte Osei ita da kanta da deputy sinta suka zamna suna accuse juna daga cikin office. Ko haka ya bai faru ba? Eh, ba wani ya zamna bo, deputy sinta ita kuma tana accuse deputy sinta, wan ya ci kuɗi kaza, wan yayi kaza, wan yayi kaza. It tells you kaman Charlotte Osei bata qualify ta zama abin ganga electoral commissioner, abin ganga chairman ba. Shi yasa menene laifin NPP? Eh, abin da ta yin nan mutane NPP suka sa ita da deputy sun ta su yi, wai ba yara bane ai. Ma Charlotte Osei is a lawyer, eh, take zamne cikin public take yin wannan abin nan. Shi yasa da aka set committee, shi committee nan na gwada kamar ya kamata a abin ganga a fidda ita wurin aikin nan, ya so appoint sabo. Ita da deputy sun ta duka aka fitar, ba Charlotte Osei kadi bane.
Shi yasa is two different scenario ne kan case Charlotte Osei da batun Chief Justice nga. Batun Chief Justice, mu NPP ba ce NPP bai ce ba ya submit wani case against the Chief Justice ko a ba President John Dramani Mahama bai cire Chief Justice. Aka ce a bi kan ka'ida. Yau ina ma maganan ga batun Chief Justice, Justice Appau, the chairman of the committee da kanshin nan, His Excellency John Dramani Mahama ga no ya je ya ba Chief Justice petition. Justice abin ganga ya sunan shi, Justice abin ganga.
Are you talking about Money?
Power. Ka gani, shine chairman of the committee. Chairman, bari yi magana na chairman. Shine chairman of the committee. Yanzu aka wanga chairman of the committee na, shi ma da kanshi na akwai petition against shi da wasu suka kawo kama a fidda shi as a Chief Justice. Shi yasa yau wangan ga mutum shine wai chairman da zai zamna kan case in Torkornoo, da ya sunan shi, former abin ganga Attorney General, da shi da Vincent MP Tafo suka je suka petition a zamna kan case. Abin ganga Justice Asiedu da ya kamata ya zo ya zamna kan case nan cikin panel, ya ce wai kamar wai bai da lafiya, amma da aka set committee ya zo ya zamna kan batun abin ga Justice Torkornoo ya zo. Kana ga akwai conflict of interest cikin abin ganga. Abin da yau Ghana Bar Association ke kallo, suke ganin kamar a'a, abin ganga, abin da ke faruwa gari akwai conflict of interest.
Shi ya batun petition shi nan.
Batun petition nan, wanda zai zamna kan petition nan as a chairman nan ma, shi da kanshi already na akwai petition shi hannun Chief Justice.
Don you are aware kama shi da NDC communicators musamman were calling for removal bauyan Allah nan tun da zu. Don kasan shi ana sassakewa, ana cikin sassakewa. Akwai wasu mutane biyu da especially lokacin da aka sake IGP, da aka sake IGP Dampare, aka kawo shi bawan Allah, she NDC communicators suka fara wai yanzu sauran Chief Justice da Jean Mensa. You understand? I mean, muna garin ga ba wai kama different da suka ka gane magana.
In the In the case of IGP.
Ina zuwa. Sai da aka cire IGP aka kare, NDC communicators sun ko kama yan sauran mutane biyu, wai two more to go, ka gane ko? And these two, she suka ce ita Torkornoo da Jean Mensa. Yanzu ko da ke ban sani ba ko an gama da wanga
She go.
Kaji.
Abin da shi zai zama ya faɗi nan ga yana zuwa sun nan ya faɗi ne matsayin shi a NDC. Amma ba gari ake aiki.
Sai da nake ce kama that is what they've been saying. Da suka faɗi haka ba suna cikin magana, amma president bai yi aiki da maganan da communicators nan suke yi ba until the petition nan Ya zo.
Thank you. Came out.
To the petition ya zo, shi president ya take wannan step din, and the first petition da ya zo nan, there were three, ka gane ko? Daga baya
Three kuma ya zo.
To Ya zo karu kai, ka gane ko?
Another three has come.
Aha, so yanzu nan where is the abin ga interest nan here, since president didn't listen to his own communicators, but rather
Waited for the petition to come.
Petition, ka gane ko?
Ajamir, kai da kanka da kake magana nan.
Na. Na.
Ka san president bai tashi kawai ya ce ya kori Chief Justice ai.
Haka.
Eh?
Na gaskiya ne.
A to, shi yasa statement kan gama ya bani mamaki, bai tashi ya ce wa don tun da communicators shi na magana. Batun IGP is different. Kowa ya san garin ga. Even ko da ya abin ganga ya abin ganga Atta Mills yake president garin ga. Allah ya karɓi ran shi. Da John Dramani Mahama ya zo ya zama president, wannan IGP nan ya saura. Ba appoint sabo ba. Shi sa wannan is obvious, kowa ya san da zaman wannan abin is different from abin ganga batun Chief Justice. Yau in ba president garin ga, in ba president garin ga, ba vice president, wa zai take over? In ba speaker, wa zai take over?
Chief Justice.
Shi yasa two different abin ganga, different scenario ne kuke ake maganan shi nan. Shi yasa wanga maganan, wanga Chief Justice ga da nake maganan ga, da aka petition removal of this chief justice ga, wanda Justice Paumi da shi yake chairman of the committee nan, President John Dramani Mahama ya receive petition, ya forward ya ba Chief Justice a investigate wanga the same justice nga.
But there was nothing against him.
Ah, investigation na ya fito, ba gama ba yi, an gama ba gama komi ba. Chairman, bari yi magana, ka yi magana ina zamanin nan, bari yi magana na. An gama. Shi sa yanzu Justice Pauminga, kana ganin kaman shi da yake can, inda za gaskiya, Justice Paumi da kan shi ya ce kaman a ni case ga tunda.
Matan ga da kanta, Chief Justice ga, akwai case na ni da kaina da ke an zo an gwada kamar ni da kaina ya kamata a fidda ni. To ya zan zo in ce fidda Chief Justice dai ba wani conflict of interest ba ne? Shi na baka example, Justice abin ganga Edubu Asare. Justice Edubu Asare da aka set abin ganga ya aka set aka panel ya zo ya zamna kan case former Attorney General Munga da Vincent, me ya ce? Wai bai da lafiya. Amma da aka set committee a zamna a investigate batun ci, ya zo. Wani irin president ke ake so a set nan?
To, bai da lafiya.
Eh, wai bai da lafiya, bai zamna. Aka adjourn case nan to on the 6th May. After that nan da aka zo aka set panel a abin ga a da a suspend Chief Justice, ya zo ya zamna yi. Shi lokacin ya samu lafiya ko?
Watakila.
Eh, lokacin nan ya samu lafiya. Kaga abin da mu muke faɗi kenan.
Ai ni da ke ni da ke ni da ke nan dai yadda zan duba shi kenan.
Kaga ba kaga ba Kaga ba
Tun da yake da lafiya, shi yanzu dai ya samu lafiya kenan.
NDC, His Excellency John Dramani Mahama, su sun make mind din su kaman suka zo kowane hanya, whether illegal ne ko legal, su sun bi su fit da Chief Justice.
No.
Bayan wannan suka kare, sun san kagan a wannan Chief Justice nan na nan.
Wai women organizer ku ne.
Ah, Shi yasa Ghana Bar Association suka ce ya gwada musu prima facie case da aka establish aka suspending ta.
Oh.
A whole Ghana Bar Association are calling for the president ya provide prima facie case da ke gwada kaman Chief Justice nan ta yi wani laifi to the extent da ya kamata aka suspending ta. Case da ba zam na kai ba, da yake saboda conflict of, shi yasa aka ce wa an suspending ta. Me yasa ba zam na a yi hearing na a kare? Kwamitin da aka set a zam na yi hearing, in ta wani laifi ne sha abin ganga kore ta ma. NPP bai ce kara kore ta yi, amma lawyers in NPP su suna ganin kam ababin da ake tafi inda yake tafiyan nan, su suna neman a gaya musu the reason behind da ake ganin kamar ake son a kori Chief Justice. In kuna da shi ne, she ku zamna panel nan, sha zamna sha explain ma. Shi yasa me ya hana yin wannan? Shi yasa wanga abu na gwada ma is a clear indication kaman kaga president da NDC ke setting ga, ina ji mutane NPP da yawa ana magana communicated in being some of the, kaga president da suke son setting ga, yana so ya gwada ma gaban gobe, in wani gwamnati ya zo, the previous government nan wanda ya employ, ko da me shi cleaner ne, in aka zo shi an kore shi. It's a bad precedent inda ake so a set. Ya affect ko ni da kai da kowane ne cikin garin ga, don akwai wani na nan, wani bi opportunity ya samu don particular party na power, amma shin nan bai support wannan party ko bai sympathize that party nan, amma wani opportunity ya zo ya samu wannan aikin nan, amma due to wanga abin ganga da ke faruwa yau gan nan, ya sa wannan abu ya zo ya faru gobe. Shi yasa an zaka compare da case in Charlotte Osei, Charlotte Osei da kuke maganan tan nan, Charlotte Osei, NPP bai tashi kuri Charlotte Osei bu. Charlotte Osei da kanta ta zamna daga Electoral Commission head office, ita da two deputies santa suna accuse juna. Wani yasa su je su yi wannan ne. A jami'ar ko yau nan ofisin kunga da muke zamne, ko yau ofisin kunga da muke zamne, kuka zamna, akwai wani abin da ko mai gidan ku ya ji kuna yi against juna cikin ofisin ga, an nemi a dakatar da ma'aikatan nan ma, don ya ga kamar a abin da ke faruwa gobe, me zai zo ya faru gobe. Shi yasa in terms of the case of Charlotte Osei, say different abin ganga da batun ci abin ganga Torkornoo. Kuma NPP ba su ce kaman in dai ta yi wani laifi kara kore ta ba.
Honorable, maganar shi short ne.
Amir, just a second. Just a second.
Wai su ba su ce kama in an sami ta da laifi kar a dakatar da ita ba. One, two, misali da ka bayar da na Charlotte Osei nan, wai wannan fuskanta arewa, wan kuma na kudu, they are on different levels.
Amir, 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 let us be serious in this country.
No, but who said we are not serious?
Let us be serious in this country.
They are serious.
NPP, they are not serious in this country. Kaza abin da sani ke faɗa kan.
No.
The hypocrisy of NPP na da yawa. Maybe my brother is not part of it. I'm telling you.
Oh, ya ka tire shi.
Kana zama kan national studio, kana gaya muna kaman there was a conflict between members of the Electoral Commission at that time, ko ba ka ba?
No.
Did they send petition to the government at that time? Did any of them send petition to the government kaman a cire Charlotte Osei? It was your own 17 people, people that are not known, and you supported the agenda. Kun support one agenda, aka cire Charlotte Osei. In any case, John Dramani Mahama, His Excellency, I salute you wherever you are. Ita look, an bani petition, amma ni ban aiki da petition na because as a president, even though I have the powers, but I have not any power to remove it. So bari dokin ba Council of State according to the constitution.
Inda nake respect John Mahama kenan, His Excellency. He never took the decision alone o. Wai bari je ba Council of State. That is why we have members of council to advise. In advising now, so set a five-member committee, Amir, and that is what was done. Look, don't forget, the President Mahama ya complied with all the processes. So what is the NPP's problem here? You ba kuke defend ba? What is your problem? Why can't we keep quiet and look at what is happening? But you are defending indefensible. You are sitting on national television, kana ce kaman issue Charlotte Osei. Charlotte Osei ba Ghanaian bane? Is not a Ghanaian? Amma kun kore ta, kun cire ta kan position ta with 17 unknown faces wanda ba san mutane, ba san su ba, inda petition fito ba, but use it against her. Amir, yau mu ko muna muna aiki nan, she there is a problem between us, she ban ga petition na ba baban gaba. Is it not our own problem? We can solve it, but use it against her, ko cire ta.
Amma ya explain.
Yo, very good. That's what I'm saying that.
Shi ne ya doki nan gidan ya yi misali da shi.
That's what I'm saying, Kama. That's what I'm saying.
Wai ai baka jira before babban matsala ya zo ta kanka uba da ka gan kaman akwai matsala, ba za ka gira ma a zo.
You see? Very good.
Yanzu haka kana gida, shi yanka mai ayanka guda biyu ana fada shi ko ana kokuwa, kana jira a yi mari ne ko ka ce kamar me ke faruwa.
Abin da nake so ka sani ne, President Mahama ya take one decision accordance with the constitution. Bai yi laifi ba. Shi sa ce maka from the word go, ba wani mutum NPP guda, both their lawyers, their academicians, everybody, their professors, they blame John Mahama on this. So what are they talking about?
Amma GBA sun fito su yi magana.
This I'm saying, GBA for GBA, are they not an association?
So they are not, Partisan, but they are not partisan.
They are their football association.
You are even talking about NPP, but You are talking about But GBA is GBA ba partisan ba ne ai.
Ghana Bar Association. Ghana Bar Association. Ghana Bar Association. I'm coming. What are you telling me?
Now.
Lokacin Akufo-Addo kaji su, what have they come out to say when there's massive corruption, what and what in this country? Kaji su su yi magana?
Minister of Foreign Affairs, matan shi ma na cikin Ghana Bar Association.
Eh, ba su yi magana ba.
Kuja matan shi na cikin Ghana Bar
Amma wannan maganan da aka zo aka yi, wannan press conference was led by Asonaba, the deputy attorney general and minister of during Akufo-Addo's time. Mun sa abin da ke tafiya yi. Look, sometimes mun zo mun zauna nan ga, I just, me personally, I just don't come here just because ina son zo. No, ina research na before zo, and I listen to programs and make sure kamar na zo, abin da zan faɗi corresponds with what is happening in this country. I don't come here to do propaganda. I'm telling you. But dear, now research, now research, now research. And I was listening to what? Eminent people in this country, lawyers of abin higher reputation, sun fito suna magana. Na ji su duka suna magana.
Me suka ce?
Suka ce, look, Ghana Bar Association, eh? What is their locus in this? Because the women suka yi magana da suka yi magana, people will even want assign with what? Another political party. And that is what is happening.
NPP.
Very good.
An sa su cikin NPP.
But that's why na gaya maka da wanda ta yi press conference now.
No, ba ka ce another party, another party ya yi Eh.
That is the NPP. That's why I said kamar wanda ma ta yi press conference, organize press conference, she's a deputy minister for attorney general lokacin NPP and Akufo-Addo's regime. She is going around talking, making all sorts of noise. In any case, me talk ta gaya muna, well, you can make all the noises, but law is what? Law.
And it's a fact.
Kuma apart from ita now, the next person da mun cire ta shine what?
It's a fact.
Jane Nana Jane, ya sunan ta ma ne, Jean Mensa.
Mensa.
Mun cire ta wurin because of what she did during the elections.
Me
Under her regime, mutane takwas sun mutu karinga. Under her regime, under her regime. But ta ba Ah, but who is conducting the election?
Ita ba police ba ne ai.
And Chama is sitting here.
Who is conducting the election?
Sannan ya zo shi bai
Wa ke conduct election cikin riga? Wa ke conduct election cikin riga?
Ita ta ja bindiga ta halbe shi.
Oh, very good. Shi sa maganar da ya zo batun cin John Mahama ya kawo petition ba.
Propaganda bane.
Was it your
Propaganda.
Chama, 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 Under her watch.
Oh, please, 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 please. Yes.
Mutane takwas, ba ma takwas kawai ba. Because banda takwas na was 2016, 2020.
Very good.
Ko? Banda wannan 2024 shi ma an rasa rayuka.
Who conducted the election?
Ita.
Very good. So what are you talking about?
Ita na ce ya mafi takwas.
So what are you talking about?
Amma amma
So that's why I say no, that shows that she's incompetent and she must be removed in office. I am telling you, irin abin da matan na ta shuka cikin kasan ga ba, she nearly planned this country into what? War. If you don't know.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye, kuma Allah ya so mu Ghanaians. Sauran kadan ne.
So let us be serious once again in this country.
Maganar Jean Mensa bai taso ba, ban san ko shi ma kun kai petition ya ba president shi ma ya duba ne ko.
An tun kai petition ma, ita petition ma ya kai 100.
Hajji Amir, Hajji Amir, wai lokacin
To wanga dai magana wani abun da ya faɗi kamar idan wani ya zo shi ne kuna set wani president da ke nuna cewa ko cleaner ko cleaner ma ya wuce.
Wani president, menene ba su lokacin da suke power? Menene Akufo-Addo ba lokacin da suke power?
Na'am. It's a ramuwa ne.
Wani even kai magana ma za a doke ka.
So ramuwa ne.
We are not, but John Mahama ya zo reset ni. He's not coming to do what they did. No.
Chairman, don't go there.
Mu zo mu reset.
Gano an zo a duke shi.
Mu zo mu reset.
Ba ramuwa ne, kuna ramawa ne.
Ba mu rama ba, we are resetting this country.
Wani zana rest in peace kan Facebook.
Na ce ba, we are resetting this country.
Ya kwana abin ganga ya sunan shi NIB cells.
Awal, please, please, Wa
Bravo. Now, so issue da na Torkornoo.
Are you happy? Kai wato ya maka daɗi abin da ya faɗi nan.
Ya kwana cell ka ce wai mutum ya yi magana.
Ya maka daɗi. No, sitting vice president of this country ba ta da lafiya, ta je ta komo, sai ka zo ka ce kamar ta mutu, kana kare against.
Rest in peace. Bai ce ta mutu, bai ce rest in peace.
No, that's what he said. He said the woman rest, if rest, what is rest?
Rest in peace.
Ya
Yeah, rest in
So eje eje
Ya mutu.
Rest in peace.
Eje You should go to court and answer
Rest in peace doesn't mean Wani shi mi na understanding shi na ba ni wuri na ba understanding na kenan ba. Har mu zo ba wai abin rest ya sunan shi.
Rest in peace. Rest in peace. Ya mutu.
You see, kuma mu intellectual discussion when we come here.
No.
Wai lokacin abin ganga Jean Mensa, wai polisai 8 sun mutu sai sa saboda shi.
No, ba police, wa mutane.
Sorry, mutane 8.
Eh.
Shi ka ce kaman ba ita ba security ba ne.
Haka nan ne.
Wai wannan na show incompetency. Muna garin gawo.
To ana yawo, wani ya je abin da wani ya buga wani, kace kamar ai wannan gaskiya.
2013 elections. Former electoral commissioner Afari-Gyan ya testify daga court kaman where there is something that we call typographical error and it has occurred in that elections. Wannan abin nan shi ce kaman Afari-Gyan incompetent ne.
Nobody can even say Afari-Gyan.
Saboda a yanzu ita ke conduct chama ya san ya faɗi typographical error.
Nobody can say But nobody can say kama Afari-Gyan is not competent.
Ina zuwa. Chama yi No.
Nobody.
Chama, chama. Mai
Kaji shi yasa aka yau wani na conduct elections, da sabas police, su ne waɗanda su kamata su protect elections nan. Shan wani abu ya faru, mutane suka mutu, ka kira wannan mission na incompetent? Ka kira mission incompetent?
No.
To.
And I think in a broader abin, let me just set some record straight. In a broader, because na tabbata mai wanga magana wani lokaci at wani press conference. In the issues haka suka zo ƙarshe na jiwe an compensate families and mutanen na shi na ce kamar, well, that's in a way about the diya is a good thing, but I mean, muna jiran research da aka yi ko investigation da aka yi. Ayin da aka yi investigation aka ka shaga kamar wanda wasu suka yi laifi sha hukunta su ko. I think that's the best way.
Oh, yeah.
Ka understand?
For the nation to move forward.
Exactly, so that gobe inda ni election na san kamar in na je na mari wani, ga hukuncin da za a Amma ba ita, yes, that's what I'm saying, da ita ba ita issue ta, ai ba ita za ta yi investigation.
Amma wanga duka dai Ita ba issue ta bane.
Shine ke ce kama inda blame wani this issue, in dai da blame wani, ba ita da blame ba. Ana yin investigation sai a samu wanda ke da hannu cikin kisan ko laifin, ko ba haka ba, shi a hukunta mai shi, simple as ABC. Ka understand that? Amma ita matan ga yanzu ai ba ita ta
Even in the last election, in the last election, you can't remember 2020, how many times ta announce results?
Well, so maybe that's also another discussion.
Very good. Very
Can understand, but to issue kisan, ka gane ko, and even with the issue of well, bari dai mu
Announce results da ake cewa Electoral Commission ta yi several times. When she announced the results, that very particular day, so not a clear press to announce results. Later, results da ke zuwa from other constituency na dole ya kamata a ƙara a change figures na ya change.
No, no, not that one. Not that one.
Eh?
The national election da aka yi, awal national election da aka yi, national election results is only once.
Da ta zamna ta Declare results nan, ta kuma komo ta zamna ta declare results.
Honorable, ina tambaya question ga kullu.
Ka gani?
Chama, ina tambaya question ga kullu.
Shine honorable. Alhaji Awal.
Cikin declarations da aka yi duka, declarations nan duka, so nawa ka ci aka declare nan?
About five times.
Okay, five times, an kun win ko guda cikin?
She was declaring for the
Oh, ina zuwa, an ba ku win ko guda cikin ba?
Amma that is not the best way for Ghana.
Eh?
It's not the best way. Irin wani na even throw country into what? Chaos. Domin mi Afari-Gyan, even since IK Aban, ba mu taba kai irin wannan ba.
Results of presidential results are announced only once and carry.
Mun ji,
Amma keep on repeating.
Bari abin ga mu shiga kan issue.
Changing results. Ghanaians were not happy.
Run up to 2000, run up to 2008 elections.
Masu kallo, za ku iya ku turo mana sakonninku a 0553683010, a 0553683010 a kan wato lambar mu game da wato wannan discussion din da aka yi. A ƙungiyar lauyoyin ƙasa sun zo sun fito sun ce kamar shugaban kasa abinda ya yi nan ba ka'ida ba ne, ko kuwa ya saba wa ka'ida, ko kuwa ya saba wa doka. Na'am, ya aikata abin ba bisa ka'ida ba, bi ma'ana ya saba wa doka, ta haka ya dage wannan abin. Akwai wanda ya ce immediately, ma'ana nan take. Na honorable bubuga, she mu shiga cikin issue Mahama Care.
Kaga ya sunan shi, batun CJ ga da muke wanga. Ghana Bar Association, they are all lawyers. Ko ba lawyers ba ne?
Amma wai he's just an association.
No, it cannot be just an association. Wannan maganan chairman ne and he has every right to say it.
Ba maganar chairman bane Alhaji Awal.
Maganan chairman ne. Ah, kai da kasan su Ajamir, are they not lawyers?
Lauyoyi.
Recognized lawyers in this country. Even chairman, abin ganga ya sunan chairman, foreign affairs minister sun ga, matan shi na cikin Ghana Bar Association.
Ablakwa?
Eh.
Okay.
Matan shi na ciki. Ko kariya nake ya gaya min, matan shi na ciki.
Akufo kuma na cikin ku.
Eh.
Akufo
Ba ta Akufo na ciki. Ai wai wani association ne ai. Ina ce mishi inda association ne.
Amma na sa Akufo is a member ko?
Ina Shi
Member ne. Na.
Shi zai bata komai ma.
Na.
Ghana Bar Association ma shin ce ma ai majority of abin gaga ya sunan shi lawyers garin gama da kanshi nan, kai ka san inda asalin su yake. Amma we are talking about law. Shi yasa mutane ba sun zo wai saboda association bane. Abinda shugaban kasa yayi, shi suke ganin kamar a bai dace ba. Shi suka ce a da kai yin ga a set wani bad precedent ne o. Don article abin ga 71 office holder ne, kamar yanda kai kake president no. Shi yasa in wani issue ya zo against ta, ya kamata ka san yadda za a yi a doki mataki. Amma all of a sudden an set committee, committee ma investigation da ake yin nan, ba wani abin ganga, wani abin ganga prima facie case da ya fito against ta da aka ce ma an suspend ta, ba shi. Shi aka yi sauri aka ce an suspend ta, yana gwada ma kamar akwai wani conflict of interest. Yasa bari mu yi sauri ba mu ce matan nan ta dakatar da aikin ta. Amma ya kamata a ce ta zamna hanyi bincike an kare, in an same ta da laifi ne wannan, why not? Gwamnati na da right ya suspend ta. Amma abin da ke faruwa, abin da ya sa ya Ghana Bar Association suka fito suna ganin kamar abin da shugaban ƙasa sun yi late ma. Da turan da aka ce kamar an suspend ta, the next day ya kamata zo su yi wanga press release ga, sun yi late ma. Ka gani? Shi yasa ya kamata mu dukan muna yi muna sarawa ne, muna duban bakin gatari, ba wai kama a kuna opposition kana ce wai kowane case muka je da shi, case Jakpa da ya je win case da yau, wai shine su ne yan abin ganga da suke yawo suna raid abin ganga gidajen mutane ana sata kuɗin su. Jakpa.
You see where it's going?
Suke yawo suna raid gidajen mutane ana sata kuɗin mutane.
Ah, ba mu samu shi.
You see, you should withdraw that statement.
Ah, no, kaga ba.
No.
You should withdraw that statement.
Ina so governor Bank of Ghana ba da kuɗi.
He was Addison was lying.
bai bace.
He was lying.
Addison was lying.
Why do you kuɗin shi?
Ah, Addison was lying commando. Ya faɗi, Addison ya faɗi ko bai faɗi ba? Kai ka ce wa Addison was lying.
Amir.
Ba mu samu cikakken rahoto.
Case shi ba Supreme Court aka ci case Jakpa ba. Ba the same judges nan suka acquit and discharge shi ba.
Ba mu samu cikakken rahoto da ke nuna cewa an tsata Kuɗin wa'anga statement lokacin da aka kai wannan raid a
Kudin shi.
Abin ga Ajamir.
Ajabi, let me come in.
Anderson, Anderson ya
Kaga, let me tell you.
Amma Addison ya
Anderson ya faɗi ko bai faɗi ba? Magana Anderson nake zamne nan ga nake faɗin nan. Maganan bakin shi nake zamne nake faɗin nan. An sata kuɗin shi.
Chairman, wai magana
Addison na suke zamne nake faɗi nan ganga.
I want everybody to listen to me. Kaga Jakpa.
Na.
Probably bai san Jakpa ba. Jakpa was my junior back in Cuba in 1983. 87 years in Cuba. Bayan su Anabisiu. I was 83. Jakpa. I know Jakpa very well. At that time, the Susuko 87. Mu muka tarbe su Jose Marti International Airport. I'm telling you, I know him from those days. He is that type. Very gentle, but very active. But bai da wani dubious character. The last time muka meet, that was at Winneba. Da muka je mu launch manifesto. That is where we met. And we muka yi magana extensively.
The reset manifesto.
Very, very good. That brought us to power.
That brought His Excellency John Dramani Mahama to power. That is why today, Mr. Alhaji bai san Jakpa ba. Jakpa bai da wani dubious character, but he's very active. He always want to work. I'm telling you. 87, he was my junior back in Cuba.
Ma yana magana abin da ya ya faru, abin
Amma yau ka zo ka ce wai Jakpa ya zo ya raid.
Yanzu ba.
Sun zo sun raid, sun doki kuɗi.
Is it not ba teamin Jakpa ba ne?
Sun doki kuɗi.
Is it not his
100 million.
No.
Maybe maybe if I'm not mistaken.
Jakpa ya ce da team shi team shi na wanda zai sa Ya doki wannan kuɗin nan bai san da zama ba.
Maybe if I'm not mistaken. Kaga batun
Shi yasa ba batun shi personal nake yi ba, batun team shi.
batun Mahama Care da ka kawo. Thank God. His Excellency John Dramani
Bare the issue of Mahama Care.
Don ni ban ja announce batun Mahama Care.
No, he said it.
No, yanzu fara batun Mahama Care.
Ya ce wani shigo ciki, he said it. He said it.
Wai Mahama Cares launched, wanda yake yana under ya ke ce mai da Ghana Medical Trust Fund, ka gane ko?
Oh, ya faɗi.
To Mahama ya yi wasu maganganu guda uku, daga cikin maganganu da akwai ya kira da corporate Ghana su taimaka, su support wannan abin. Sa'an nan kuma wani ya tambaya menene shi Mahama Care ko kuwa the Ghana Medical Trust Fund dinga wani abin gani da yake zai taimaka ba da gudunmawa ga mutane da ke tare da wasu chronic cututtuka, diseases irin su kidney da su cancer da makamancin su, Allah ya kiyaye.
Amin.
Za ta taimaka musu domin sometimes za zo ba kuɗi, kuma waɗannan cututtuka suna bukatan kuɗi ƙwarai da gaske. To shugaban kasa ina ta ma lokacin yaki neman zaɓen sa yayi wannan alkawura. Ina ta ma shekaran jiya ma ya launch wannan Adwumawura ko?
Yes.
Na'am, bayan Adwumawura ta yau kuma akwai Another launch kuma da za a yi in Allah ya da.
Another program.
I think batun entrepreneurship kenan na yau nan.
NEP.
Na'am. John Dramani Mahama cikin wanga fund ga ko kuwa trust fund ga, wai shi ya donate 6 months Salary shi ya sa a cikin.
salary.
Ya kake duba?
He has nothing to say.
Honorable ya donate 6 months salary shi. Health minister shi ma ya ce okay, bayan challenge kai president, amma bari ni ma in sa 3 months salary na a cikin wanga abin ga.
3
Sa na shugaban ya koma ya appeal to the corporate Ghana su ma su support, su taimaka. Da wani abu, amma tun da no tun da dai kana sauri sauri ka yi maganan nan, bari dai in zo wurin ka.
Ba wai na sauri ba ne.
Kuma No, na ga shekara marmari ka yi abin.
Ah, ba wai na sauri ba ne. I am very happy.
You are very happy, so no problem.
Very, very happy.
So ci gaba da happiness.
Because ina tuma during the campaign mu, His Excellency John Dramani Mahama ya promised the good people of this country kamar ya establish wannan Mahama And thank God, President Mahama today ina fulfill all his promises, and this is one of the best promises he promised Ghanaians yake fulfill.
No. Care.
Kuma inda ya min daɗi ne, ya ce first 6 months of his salary ya doke mi a support wannan agenda. And the minister Akandoh also came out and said 3 months in shi ma doke support wannan. Kamar yadda ka tun faɗi, ka tun magana ma duka, akwai wani aje hospital bai da kuɗi ma zai biya waɗannan chronic diseases, amma with the support da zai zo nan cikin ikon Allah an yi mi a solve problems waɗannan ciwon da ke tare da wajen su, kuma Allah ya kiyaye. So today I'm happy. His Excellency John Dramani Mahama, Alhaji Awal, opposition na kun daɗe o. I'm telling you, kun daɗe opposition. And people will last long in opposition because you and the muke ga John Mahama has been able to fulfill almost about 60 to 70 promises shi. So me za ku zo ku gaya ma Ghanaians? You have nothing to come and tell us. She said, when I even heard about the launch of this Mahama Care, I said, thank God, because I was waiting and expecting, come on, His Excellency has fulfilled one promise, and he has fulfilled it. Do I been that case the Ashanti Region, Prempeh Hall, about Adwumawura program ga. Fantastic. Over 20,000 people are going to benefit from it. 10,000 businessmen are going to benefit from it. Alhaji Awal.
Annually.
Annually, very good. Shi da ku yi hankuri. NPP, ku yi hankuri.
34 years.
They know 34 years. Why get maka? Why get maka?
Kai, kai.
John Dramani Mahama is working. NDC is working. We are fulfilling all our promises.
Nawa kenan? 11 terms kenan.
Ah, why get maka sun zo yanzu? As at now, instead of them su zama su solve crisis, su suna yawo suna take Ah, masa.
A isa kun ci election guda guda 11.
Wait and see.
No.
We are resetting Ghana. We are making sure, come on, Ghana gets back to its what? Glory.
I am telling you, ba wani na propaganda ko na daɗin baki bane. I know His Excellency John Dramani Mahama is performing. There are members of NPP yonka gabar suna magana. I'm telling you, oh, the man is doing well.
Chairman.
Oh, and Appiah Kubi. Initial stage in John Mahama ya faɗi.
Chairman.
Oh, John Mahama has started well. Atakadedi. Oh, John Mahama has started well. Ya suna baba Musofo nga da ke NPP nga, doctor nan. Ya wuya mu Tamakloe. They all said it. Sister Alhaji Awal, ku ya haƙuri.
Amma ka san this is just the beginning. Ana bugun ball 90 minutes.
Wai Agorɔ bɛ wai sɛ agorɔ bɛyɛ dɛ ko ya Efiri anɔpa ɛna yɛ kyerɛ wɔn no.
Ka dominate. Agorɔ bɛ sɔ efiri anɔpa.
Si muke gwada musu.
Ke da kan ka ga irin canopy da ake mount, irin decoration da ake yi, da irin music da aka aje, ba wani zai ce ma da dare nan ya yi daɗi ba.
Amir.
No.
I am telling all Ghanaians, kowa yi hankuri, zuwa gaba Ghana will be better off than when Akufo-Addo was in power.
And you know the NPP, the NPP, shi suna magana kamar the economy was masha Allah until COVID. Ka tuna wannan maganganun nan?
Ina ji magana.
Which ku da kanku ba ku refute wa'annan facts nan.
Batun Me?
So they were way, oh, da suka take over in 2016. Okay, from 2016, 2017, the economy na kyau. 2018, 19, shi COVID ya zo ya bala ku ce ababe like kana jin suna wannan zantuttuka.
Alhaji Amir, let me tell you frankly speaking, India Alhaji Awal ya confirm.
Na'am.
Eh? The moment NPP suka take over 2017, 2018, 2019, there was COVID. After that, was there COVID?
No.
The COVID money was shared among themselves. Alhaji Awal, I don't know whether I'm bash one ciki. I am telling you, sun raba kuɗin nan ne, and you are telling me, look, even Ukraine da ake fada, mun je muna roƙon su abinci. Why there was a fight? And you come and tell us, oh, Ukraine. Look, Kennedy Agyapong ya gaya muna, and I thank God, he's a member of the campaign team of that Kennedy Agyapong. When NPP soon to lose election from 2022, he said it categorical. But they were denying. Today they have seen it. John Mahama, His Excellency, this Mahama Care is a blessing to Ghana and to Ghanaians.
Thank you.
Mahama Care.
Now, Mahama Care. Now, So I don't know if maybe after Mahama an zo a sake in wani sabon shugaban kasa ya zo, we will still have the Ghana Medical Trust Fund, but will be maybe Bawumia Care ko kuwa.
Alhamdulillah.
Don't even mention Bawumia here.
Oh no, example nake
Don't give that example.
Ah,
Because the money is not coming.
No, kaga chairman.
The money is not coming.
Ya kamata ka challenge magana.
Example.
Da kai yake wai kaka mention sunan.
No, ba make it power. He's not in power.
Example nake Wata rana, wata
Eh, no, yana ba da example ne.
No, when?
rana After 4 years.
Who told Bawumia is coming?
After 4 years.
Is coming?
Oh, ji, ban ci after 4 years ya zo ba. Ina nufi kaman ba. After 4 years, wanga ya wuce.
Now, who told you the NDC is going to
I am telling you, ba, I mean,
Yau ya wuce 4 years.
Kaga before election, na zam na da na gaya maka kaman NDC ya samu almost 58, 54 to 56%.
Ji. Ji.
And we go, we go, how no muka samu?
Suka samu 60%. 60%.
Very good. No suka samu. Bawumia is the worst.
Na zo samu 60%.
Na kara mai ne.
No ka samu percentage. No ka samu 38%.
Na kara mai.
41%.
41. You see, he doesn't know. You should go and check.
Kaga ba. Shi sa ga wanda mutane suka ce ma Wannan ga ce ma Wanda ya ce ma Electoral Commission ya declare
Bawumia is the worst leader ever since.
Question guda na tambaya.
results ganga eight times, six times.
Please. Example na bayar.
Example.
Na ce after 4 years, John Dramani Mahama ya kare, constitution ba zai ba shi dama ya contest kuma ba.
No.
And then we'll have another president in 4 years, insha Allah. Yanzu even if we maintain the Ghana Medical Trust Fund nan, zai zama maybe sabon shugaban ƙasa, okay, Jane Naana case ne ko kuwa Bawumia case ne ko kuwa wani case ne ko Alan case ko Cheddar case ne,
Ah, no.
Ni na ta mutu, ya sunan matan na?
Wanda suka ba ta tana zagi mu.
Okay, don ko case ka gane ko ba ta
I mean, and I'm telling you, of all the people that keep mention now, don't even bring Bawumia because ko ya zo 10 times, ya lose 10 times.
Honorable Muji.
Ah,
You still haven't answered my You still haven't answered my
Eh, it's not coming, sir.
Election yau ba shi ke gwada gobe in ya zo bai zai win elections ba.
question. Mahama ya lose twice, ya zo ya win.
John Dramani Mahama ya lose
That is my
Twice, ya zo.
Shi ma shi da ya win ma 2012 elections, ya zo 2016 ma ya lose.
But if there's a serious loser in this country, Akufo-Addo.
Amma shi ne ke faɗin nan da Ghana
I'm telling you, is the serious loser in this country.
even even NDC, if even NDC, if NDC is a serious political party in this country, na ma da bai kamata su kawo John Dramani Mahama ma ya zama president.
Honorable, Amma sun zo da shi ya win.
Ya win, ya win.
Amma ya Ya win election.
Mahama case.
Amma yau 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 NDC as a party After John Dramani Mahama, wurin nan ne kan ne zai zama musu problem.
Mahama case. No.
Amma mu NPP yanzu haka muna nan, suna nan da yawa ma.
Su waduwa.
Ah, ba shi na mention sunan ba.
No, mention.
Suna nan da yawa, ban mention.
No, Oh, mention.
Ba shi na mention ba. Ba shi na mention ba, amma kun na yake.
Oh, do you want me to mention names?
Ba maman ke nan ne bai so yi magana. Muna batun Maman ke.
Oh no, say. Say fadi.
Wani abu ne da yake initiative da John Dramani Mahama ya zo da shi, ya ce na son a taimaki mutane.
Yankuri, hold on minute kaɗan, ina kama tama ina da caller, bari in pick. Okay, na lose wannan caller na alright.
Yana so a taimaka da mutane. In that case nan, shi ya ce wai ya doki 6 months salary shi. Shi health minister kuma ko shi ma ya zo ya ce wai 3 months salary shi. Na ji, mun ji, abu mai kyau ne. Amma kaga NDC garin ga, muna son su sani, former abin ganga finance minister Ken Ofori-Atta, 8 years shi bai taba ansan salary. It's on record.
Mu muna da su da yawa yi.
8 years bai taba ansa ba. Even ko His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo da ya zama foreign affairs minister, attorney general, bai taba ansan salary. Irin wannan donation nan, lokacin da garin ga duniya duka aka shiga halin kakani kaye, mu ma muka samu kanmu ciki, ministers mu sun yi wannan abin nan. Wayan ga mutane NPP ya zo to the extent da abin ganga dialysis, NPP ya zo ya kara dialysis cikin National Health Insurance. Yau ka zo kai wanga abin nan, wai kana son kai abin ga ma kuwa kai ƙoƙari. Wannan implementation yasa National Health Insurance aka sa dialysis ciki, aka sa sickle cell, wanga ciwo duka cikin National Health Insurance. Under the NPP, health insurance yana cover.
Ni na tama health insurance wai wani magani guda biyu ko.
Oh, zuwa
Wani magani guda biyu ke cover, haka mutane ke fight. Amma under the abin ganga New Patriotic Party, NPP government, kowa ya ga irin aikin da health insurance ya yi mutane
Paracetamol.
have a caller.
garin gayi.
Hello, salamu alaikum.
Kuma Ghanaians sun testify.
Salamu alaikum.
Na kwanan ku.
Lafiya lo, 30 seconds. Na'am, sunanki da inda kike kira?
Suna na Rama, kai yake da suna Mali.
Sunanki ne?
Suna na Rama. Ya yake da shi da yake cewa rest in peace da menene rest in peace da dead, ai duka guda ne. In za a maka devil and killer, duka ba guda bane. Suna na ta addu'a ta mutu, to ba ta mutu ba. Shi ya kan bakin shi. Da kama mu mutum mu ke mu musu one by one. Charlotte wanga ma mu ta ga da mu Charlotte sai menene ba mata ba. An mutu musu waƙa, za su kwashe kayan su, mun kama su duka mu murda su. Ya kama bakin shi.
Alright, mun gode, Hajiya. Thank you. Wai the game na ya zo fara an kama kowa.
No, we haven't started the game.
Hello, salamu alaikum.
Kene bari.
Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Na'am, Hajiya, 30 seconds. Na'am, barka.
To, barka ka dai.
Na'am, kina da 30 seconds. Na'am, sannu ka dai.
Kagan kuwan da yayan NPP ke yin ga. Ba gani suka ce a komo da matan nan ba. Yan NPP ne. Wai lauyoyin NPP su sai zauna suka yi minti suke fito da maganganu. Lokacin da suka yi mulkin su nan, wani ya shiga al'amarin su. Ko an sayar musu Ghana ne. Su yi hankuri saboda Allah da Annabi. Su bar baban ga yayi mulki domin aikin kirki ya zo ya yi wa mutanen kasa. Wanda suka san kunya aka wani magana fili suna kiyawa. Amma maka ne ta kaman ba o miye da Nana.
Tamun ki ya kai, nagode, nagode.
Ba mai makaryaci ne.
Na'am.
Ba mai makaryaci bane.
Correct.
All right, so ya ke cewa wannan ce, "Good morning. My brother Olabode is exhibiting his ignorance. Compare mangoes to oranges. How can three arms of government compare to EC? And he's bastarding about 6,000 members of GBA. NDC has already set up an agenda during their campaign, and Council of State is full of NDC sympathizers." Alhaji Aminu Begro kenan.
He's not serious.
Sai kuma wai about 6,000 lauyoyi na kasa, yau ka zo ka ce kamar su ba kowa ba ne. Wannan kuma ya ce, "No amount of noise from Ghana Bar Association law, no amount of noise from GBA, the law still remains the law. Former President Akufo-Addo used the same Article 146 to remove lawyer Charlotte Osei From office, but GBA said nothing. Now is the turn of a judge, and GBA says what? Ismaila Oroyali ce I should know that there was nothing wrong with what the IGP said to the people of Bawku before the Angola civil war ended.
No problem. They like me. Alhaji, Alhaji Ismail and Simon, they like
The president of Angola then promised the rebels that they should put down their arms so they will be recruited to army, which they did. Ismail Ali Oroya. All right. So Honorable, na chama lokacin mu yayi lokacin ta ka karya, you are on the floor, so
Na jajiya ta kera shi cikin cewa ba wani ya maka da shi. Kaga wanga statement mai hauci. Shi yasa yau kasan nan NPP aka back, aka dakatar da su, aka zo da His Excellency John Dramani Mahama. Muna kallo. Kaga ni duk abin da aka zo wa ana launch kaza, ana launch kaza, ga ni bai bani mamaki. Mu mun ga previous administration, His Excellency John Dramani Mahama, kan abin ganga sada mun ga abin ganga ya sunan shi, kan abin ganga ya sunan shi, sada nan no Guinea fowls da gaba aka ce mana sun fly sun je. Yasa duk abin da yau ake yi, mu ba wani sabon abu ne wurin mu. Mun san John Dramani Mahama, kuma wannan His Excellency John Dramani Mahama da muka sani jiya nan, shi no yau ya zo ya zama president. Shi yasa ba wani abin da zai yi abin ganga mutane promising da suka yi for abin ganga 120 days nan. Shi yasa yau suke gidigidi su je nan, wai an ja launch kaza, an ja launch kaza, wai an fulfill ya sunan shi promise. Muna nan gangau yan zangon mun ga da ke kiran mu, ajiyoyin mu da suke binna son ku ji, aka ce wai za a yi abin ga soyayya fund. Na soyayya fund da aka read budget, ku call, ku tambaye wannan. Kuna neman a ce wani ne yaren makaryaci, to wanga karyan da His Excellency John Dramani Mahama ya muke na soyayya, it was abin ganga campaign promise.
Maybe launch koya.
na Yaushe za a launch? An read budget, ba mu ji komi ba. Women's Bank ma, kuɗin da aka ce za a sa Women's Bank ma nawa?
An launch Ghana Medical Trust Fund jiya, so maybe an zo a launch the soyayya fund
ya kamata da reflect
cikin budget. Okay.
Chairman ya sa abin da nake Soyayya fund supposed to
Well, thank you very much. Thank you very much. Ina
Isa tamu ya bari baka just
one His Excellency John Dramani Mahama.
One minute ka wrap up.
His Excellency John Dramani Mahama ba makareci bane. Yau na gode ma Allah, ina fulfill promises shi. Yau mu mutanen Zongo she mu ce alhamdulillah. Batun makan da ya faɗi ya reduce pay, ya reduce. Batun tu abin ga holidays ya bamu. Yau akwai so many things da ke zuwa. Amma I am optimistic kamar His Excellency John Dramani Mahama ya excel. Shi sa ina son use opportunity in gode ma callers NDC duka da suke call kan Baina TV and other stations. Ina gode musu, kowa ya yi hankuri. Batun da NPP suke faɗi, ni na magana, we are one Ghana, but for now the NPP ba su da chance a cikin kasan Ghana ga.
Thank you.
Ba su da chance at all.
Honorable Awal.
In 2028, Whether Bawumia o, Ena Japan o, the NDC will still win the election.
Wrap up. Na gode.
Da chance.
Thank you.
Garin ga na jin ya min daji cikin maganganun shi ka gaya mishi kamar wai run up to 2017, 18, 19, up to 2020, don na jin December kamar 2019 ne muka fara abin gangan batun COVID. Shi sa ce from January nan duka shi aka kawo lockdown da sauransu. Lokacin nan kowa ya san shi da garin ga ke tafiya. Lokacin nan muna ganin ma 2020 elections kai in za a je ma bai kamata NPP ya fito ya zo ya kun kuwa ya zo ya gaya mutane Ghana ga abin da ya yi ma mutanen Ghana ba. Amma all of a sudden yanda muka samu abin ganga kanmu kenan, kuma mutanen Ghana suka zo suka deny kamar wa a'a, mu bar wannan maganganu. Skaran jiyan ga da Muntala ya je zam na outside, me yake faɗi? Honorable Muntala Muhammad, me ya faɗi?
Me ya faɗi?
Ya ce COVID Ukraine ya affect economy Ghana. Ko bai yi wannan statement nan ba.
Baka ji magana sosai ba. Baka ji magana sosai ba.
Ka gani? Shi yasa thank God, in Allah ya so ya yarda kuma 4 years there is around the corner. Kuma MP Allah ya so ya yarda muna shirye-shirye mu zo, Allah ya so mun za mu zo mu yi elections ga.
Amir, ina so opportunity in gode ma mai martaba Honorable Oroya, Allah ya kiyaye shi.
Amin.
Oroya.
Alhaji Oroya, na gaida kai.
Oroya, mun salutunka for the good work you have done for the party. Na san da ikon Allah party bai manta da mu ba. They are still working on some of us. Kuma da ikon Allah latest mu ya fito within the shortest possible time. Mun fito mu yi aiki, mu ba party, mu make sure mun defend party, mun support. Oroya, ina sama wahala mu dukan ga bai zuwa banza.
We shall get position. Thank you.
Mu ma ka ku manta da mu.
Oh, ban manta ba. Alhaji Awal, ban manta da shi.
Oh, to shi ke.
It's my brother.
Masu kallo, inda lokaci ya ba mu dama muka kawo the political discussion segment nan ƙarshe kenan, inda na yi hira da Chairman Olabode Williams da kuma Honorable Muhammad Awal. Sai kuma inda za mu kawo shirin safiyarmu na yau ƙarshe, ina ƙara tuna muku da Umma Show. Menene ainihin baiwa da Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka? Baina TV ya kawo wannan dama domin ka zo ka nuna ma duniya wannan baiwa da Allah ya baka, wanda zaka burge duniya da shi, saboda ka koma ka samu wasu wani fantastic ainihin prices. Ka je ka register a kan umma.bainamultimedia.com, ko kuwa ka zo nan Baina TV ka watan a register. Idan Allah Subhanahu ta'ala ya kai mu gobe, za mu sake dawowa da sabon shiri na safiya. Ni ne khadimin ku, dan ku, kanin ku, Amir Muktar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
The country where I come from, the truth is an irony, just like Animal Farm. Justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian can say.